Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wata kotun shari'ar Musulunci a nan Kano ta aike da Murja Kunya gidan gyaran hali bisa tuhumar ɓata tarbiyya da yaɗa baɗala a kafafen sada zumunta. Wata mata ta kai ƙarar mijinta kotu bisa rashin yin wanka, kuma ta ce sau ɗaya kawai yake yin burushi a sati. An sake gurfanar da mutanen nan da ake zargi da kashe wata mata a garin Daɗin Kowa, inda suke zarginta da maita, har ma kuma ɗan marigayiyar ya ba da shaida. Za ku ji yadda sauraron rediyo ya tasiri a zukatan al'umma yayin da ake bikin ranar ta duniya a yau. Waɗannan da ma wasu ƙarin labaran na nan tafe idan kuka biyo mu ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana suka ce ka sha kallo. A yau za mu faro shirin ne da halin da ƙasa ta Najeriya ta tsinci kanta a ciki na matsin tattalin arziki, lamarin da masana suka ce ba a taɓa tsintar kai a cikinsa ba tsawon shekaru fiye da 20. Lamarin da ya sanya al'umma komawa ga Allah yayin da wasu suka fara alƙunuti na neman sassauci ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ko a ranar Lahadin nan ma, al'ummar unguwannin Sheka da Darmanawa sun gudanar da sallar alƙunuti ta neman mafita daga halin da ake ciki. Sai dai ko a makon da ya gabata, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ba da umarnin gaggawa na fito da tan 42,000 na kayan abinci daga baitulmalin ƙasar nan domin a raba wa al'umma a wani mataki na rage raɗaɗin da ake ciki na ƙarancin abinci a ƙasar nan. Bayar da umarnin na da nasaba da zanga-zangar da al'ummar ƙasar nan suka fara a wasu jihohi, ciki har da nan Kano, kan tsadar abinci da matsin rayuwa. Sai dai a mafi yawancin lokuta irin wannan, idan gwamnati ta ba da tallafin a raba wa talakawan ƙasa, tallafin bai fiye zuwa kansu ba. Shin kowane tsari gwamnatin ta bi a wannan karan wajen ganin 'yan ƙasar sun amfana da wannan kayan abinci? Tambayar kenan da na yi wa Abdulaziz Abdulaziz, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai. Sai dai ya shaida min cewar zai bincika, kuma da zarar ya samu bayanai zai sanar da ni. To sai dai mafiya yawan al'ummar ƙasar nan na ganin cewa rabon abincin ba shi ne mafita ba, domin gwamnati ba za ta iya wadata kowa ba, yayin da wasu ke cewa rabon abincin mafita ce ga al'umma. Su kuwa masana fannin tattalin arziki irin su Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage na Jami'ar Yusuf Maitama Sule ya ce sau tari gwamnati takan yi wannan ikirari amma baya tasiri, kamata ya gwamnatin ta canja salo.
So tari a Najeriya idan shugabanni suka ce za a fito da kayan abinci tan miliyan kaza ko tan dubu kaza a raba, ba wai da gaske ba ne. A tunaninsu har yanzu za su iya fitar da propaganda da zai sa in akwai zargi na cewa 'yan kasuwa sun ɓoye wannan kayan abincin suna jira ne ya yi tsada, to tunanin gwamnati za ta fito da shi kuma zai iya karya farashin kayan abincin. Idan wannan ya fito, zai sa waɗanda suka ɓoye nasu suna jira ya ƙara kuɗi za su fito da nasu. To kuma idan 'yan kasuwa da dama suka fito da kayan abincinsu a lokaci guda aka kawo kasuwanni, wannan zai sa farashi ya yi ƙasa. To amma abin da gwamnatocin ba sa ganewa, tuni 'yan kasuwa da masana'antu sun fahimci wannan tsare-tsaren da ake yi a yanzu baya tasiri, ya kamata a ce sun canza salo.
Shi kuwa a nasa ɓangaren Dr. Abdulsalam Muhammad Kani na Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke nan Kano, fashin baƙi ya yi mana kan batun rabon hatsin da gwamnatin ta yi ikirarin za ta yi.
Ba kyauta za a ba mutane ba, za a ɗebo kayan abincin ne sai a siyar da shi in a kasuwa 10,000 ne, to za a riƙa sayar da shi 7,000, 8,000, 6,000 domin a sauwaƙa wa al'ummar Najeriya, tunda aƙalla matalauta su mutane miliyan 133. So a nan wajen idan aka zo aka fito da wannan kayan, ya ya kamata a rarraba shi wajen siyarwa? Sai mu ce in aka tashi a yi la'akari da yawan kowace al'umma. Yawan al'umma yana tafiya da yawan matalauta.
To abin jira dai a gani shine lokaci, kuma fatanmu shine Allah ya saya ya mana, amin. To har yanzu dai muna kan batun matsin rayuwa, Inda ƙungiyar masu gidajen burodi ta ƙasa reshen jihar Kano ta koka kan hauhawar kayayyakin haɗa burodi a ƙasa baki ɗaya. Shugaban ƙungiyar a nan Kano, Alhaji Jibril, ne ya bayyana hakan ga kwamishinan kasuwanci da masana'antu na jihar Kano, Abbas Sani Abbas, a yau yayin kai masa ziyara. Ya ce hauhawar kayayyakin haɗa burodi na neman durƙusar da harkokinsu. Muhammad ya kuma ƙara da cewa uwar ƙungiyar ta ƙasa ta umarce su ne da su gudanar da zanga-zangar lumana a faɗin jihohi, amma suka zaɓi su miƙa ƙorafe-ƙorafensu a rubuce ga gwamnatin Kano.
Mun zo ziyara ne wajen kwamishina, mun kawo masa takardar kokenmu na ƙasa wadda muke so ya miƙa wa gwamna, shi kuma gwamna ya sada ta da shugaban ƙasa dangane da wannan matsaloli na tsadar kayayyaki da kowa ma yake fuskanta a ƙasa.
Mataki kuke so gwamnati ta ɗauka domin warware matsalolin nan?
Matakin da muke so ta ɗauka shine duk matakin da ta san in ta ɗauka kayayyakin nan za su yi sauƙi don mu mu sana'ar da sauƙi, talakawanta masu ci biredi da sauƙi.
Kamar kuna samun kokawa ne daga al'umma?
Ya wuce ma koka daga al'umma, muna ma tausaya musu bayan kokawa, tun da wani ma yanzu ya kasa cin biredi.
A nasa jawabin, Abbas Sani Abbas ya ce har yanzu gwamnatocin jihohi da na tarayya sun kasa shawo matsalar domin sauƙaƙa wa al'umma.
Sana'ar da ake tarka biredi ta shafi ɓangarori da yawa na rayuwa, kuma idan yau aka ce babu biredi a ƙasar nan to akwai matsala, saboda kusan kashi 50 na abincin da ake ci biredi ne da dangoginsa. Saboda haka wannan koke mun ji shi, wanda idan Allah za mu kai gaban mai girma gwamna, muna tabbatar shi ma zai forwarding zuwa ga shugaban ƙasa. Kamar yadda aka shina kwanan baya, mai girma gwamna ya zauna da 'yan kasuwa da jihar Kano, kuma abin da ya zauna koken da kuke shi kira wa 'yan kasuwa koka musu san yadda za a tausaya al'ummar musulmi halin da ake ciki na wajen tsadar kaya da tsangwamawa.
A cewar shugaban ƙungiyar na jihar Kano, a halin yanzu mambobinsu na shan wahalar gudanar da kasuwancin samar da burodi. To wannan kenan. A nan kuma al'ummar garin Tumbau da ke ƙaramar hukumar Gezawa ne suka koka dangane da yadda 'yan fashi suka addabi garin nasu, kuma suke zuwa akai-akai suna yin fashi, wani lokacin ma har da jikkata mutane. Ko a baya-bayan nan wasu 'yan fashi sun je gidan wani attajiri mai suna Alhaji Sanusi, har ma ake zargin sun yadda wayarsu, kuma da bincike ya bincike sai aka gano maƙotan garin, wato dogarai, akwai waɗanda ake zargi da gayyato 'yan fashin, kuma bayan gano su ne suka gudu zuwa kudancin ƙasar nan. Wasu daga cikin mutanen garin da wannan ibtila'i ke damun su sun yi wa filin Inda Ranka ƙarin bayani.
Kuma mu abin da muke kira da mai girma gwamna da mai girma sarki da dukkanin jami'an tsaro da shi kanshi kwamishinan 'yan sanda ya duba cikin al'amarin nan. So uku kenan an ne wa Alhaji Sunusi nan fashi. Mu kullum bamu da kwanciyar hankali a garin nan, domin kullum muna cikin zulumi, muna cikin tashin hankali.
Si wa Allah su taimaki mu al'ummar garin Tumbau a fitar da mu daga wannan matsala. Al'umma idan ya zama ana tafiya akan haka, za a sare musu gwiwa wajen fitowa su kare kansu. Sannan kuma muna kira da mai girma sarkin Gaya da kuma hakimin Gezawa a bincike a gano abin da yake faruwa a yankin nan. Sannan muna ƙara neman addu'ar al'umma musulmi a taimake mu saboda halin da muke ciki, da mu da iyalanmu da 'ya'yanmu da dukiyarmu da gonakinmu da dabbobin, babu da kwanciyar hankali.
Malam Abdullahi yana ɗaya daga cikin 'yan bijilanti na yankin Tumbau, ya mana ƙarin bayani tare da roƙon mahukunta su kawo musu ɗauki.
Gaskiya abubuwan nan ya ci mana tuwo a ƙwarya. Don a gaskiya mutanen nan yan kusa da mu ne, ba wasu baki ba ne. Bakin nan baki suke ɗaukowa daga wasu wuraren suke zuwa suke addabar lungun Tumbau gabaki ɗaya da shirin da kidnapping da sauran duk abin da ya kamata. Shugabanni su yi wani al'amura su dafa mana. Lillahi wa rasulihi, a yanzu ba abin da ya fi zaman lafiya daɗi. Kuma mutanen nan sun addaba al'umma, kowa ya sani, duniya ta sani.
Allah ya sa wannan koke naku ya tafi kunnuwan mahukunta. Nan gaba kaɗan cikin shirin za ku ji yadda ta kaya a kotu kan gurfanar da jarumar TikTok ɗin nan, Murja Kunya. Amma kafin sannan za mu leƙa teburin Matawalle. To barkanmu da dawowa. A yau ne aka gurfanar da Murja Ibrahim Kunya a gaban kotun shari'ar Musulunci ta PRP ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad bisa ƙunshin tuhume-tuhume da ta da hankalin al'umma da ayyukan fitsara da kuma samunta cikin ɓata gari har ma da tsoratarwa. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto mata tuhumar, kuma bayan karanto mata ne Murja furta musanta. Tun da fari dai al'ummar unguwar Tishama da ke Hotoro su ne suka yi ƙararta a hukumar Hisba, inda suke zarginta da baɗala ta hanyar social media, kuma suna zarginta ne da yunƙurin saka 'ya'yansu cikin karuwanci, har ma Murjar ta furucin cewar duk wata 'yar kwalta ita ce shugabarsu. Bayan musanta tuhumar da ake mata ne, lauyan gwamnati Barista Aminu Abdullahi ya roƙi kotu ta basu wata rana za su gabatar da shaidunsu.
A nan ne lauyanta Aliyu Umar ya roƙi beli. Shi kuwa wakilin kwamishinan shari'a Barista Aminu Abdullahi ya shaida a kotu cewar ba su da suka sai abin da kotu ta yi. Kotun kuma ta ce za ta yi nazari zuwa ranar Talata mai zuwa. Bayan fitowa daga kotun ne wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da masu ƙorafi, wato al'ummar unguwar Tishama.
Sunana Injiniya Abubakar Sa'idu daga unguwar Tishama. Akwai ƙorafe-ƙorafe da yawa da muke kawowa, amma yau Allah ya taimake mu, Hizba ta zo da kanta, ta kamo ta, ta kawo ta nan PRP, kotun PRP. Tana hawa TikTok tana yin zantuttuka na batsa, tana yin baɗala kuma tana rashin mutunci, ba ta ganin kowa da girma. Sannan mutane da yawa suna ba ta shawarwari akan irin maganganun take yi, amma duk da haka bata daina ba. To shine muka kawo ta kotu domin a hukunta ta gaskiya, ko kuma dai a san yadda za a yi da ita dai ta bar unguwar saboda ɓata mana tarbiyya da take yi.
To wannan kenan. Su ma mutanen nan da ake zargi da kashe wata mata a garin Daɗin Kowa, inda suke zarginta da maita, sun sake gurfana a gabar babbar kotun jiha, har ma ɗan marigayiyar ya ba da shaida kan abin da ya faru. To ga wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma da ci gaban labarin.
A zaman kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Usman na Abba, lauyan gwamnati mai gabatar da ƙara Barista Lamido Abba Soron Ɗinki ya gabatar da shaidu guda uku, ciki kuwa har da 'ya'yan marigayyar. Kuma dukkaninsu sun yi rantsuwa akan za su faɗi gaskiya, kuma kowannensu idan ya sha tambayar Lamido, shi ma lauyan waɗanda ake tuhuma Barista Shazali Ashiru shi ma ya kowa tambaya. Amma daga bisani ya roƙi beli, kotu kuma ta sanya ranar Litinin domin yin nazari. Ana da zargin Ɗaluta Ibrahim da Abdulaziz Yahaya da Faisal Yahaya da Ibrahim Abdu da Ayuba Abdulrahman da kuma Rabia Ibrahim, inda ake zargin sun kashe Ɗahare Abubakar bayan sun zarge ta da maita. Kuma ana zargin ita Rabi'a ita ce ta shaida musu cewar ta yi mafarki wai Ɗahare mai ya ce. Kuma lamarin ya faru ne a garin Daɗin Kowa da ke ƙaramar hukumar Wudil tun a shekarar ta gabata.
To a gaida Baka Noma. A nan kuma Honorable Zubairu Ɗan Falke da babban limamin garin Ɗan Falke suna miƙa godiyarsu ga ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi, wato Honorable Abubakar Kabir Abubakar Bichi, bisa irin ayyukan alkhairi da ya kawo yanzu haka na aikin titin da ya samar musu a garin Ɗan Falke wanda aka kammala shi.
Ina miƙa godiya ga farin ciki a da mutanen unguwar Ɗan Falke. Babban burinmu alhamdulillah wannan yau mutumin unguwar Ɗan Falke ko yanzu matarsa ta kama naƙuda, minti 5 an haɗa ta da likita.
Kafin mu je fanninmu na neman taimako, makarantar Walfa British English College da ke Zoo Road Kano na sanar da dukkanin ɗalibai masu sha'awar koyon rubutu da karatu, tare da koyon magana da Turanci tun daga matakin farko, musamman mutanen da ba su taɓa karatun boko ba. Yanzu haka ana ɗaukar ɗalibai. Akwai ajin karatun ƙaramar difloma ta Turanci a tsawon watanni 6 domin koyon English Grammar, Dictionary Studies tare da Public Speaking. Akwai aji na musamman a ranar Juma'a wanda ake koyar da Turanci sau ɗaya a mako har tsawon shekara guda. Dukkanin waɗannan karatuttuka ana gudanar da su ne a ranakun Asabar da Lahadi kaɗai, kuma kyauta ne. Idan an tashi zuwa cike fam za a taho da ƙananan hotuna guda biyu tare da ₦5,000 kacal kuɗin mobilization. Kada a manta, maza da mata, matan aure da zaurawa duk suna iya shiga. Domin yin rajista sai a zo kai tsaye ofishin makarantar da ke namba B5 Alhamsat Towers daura da ƙaramin gate na shiga Shoprite da ke Zoo Road Kano, ko a kira lambar waya 08066666915. Sanarwa daga Badar Isiyaku Babura, shugaban makaranta. Yanzu kuma za mu je fanninmu na neman taimako, inda za mu fara da takardar wani bawan Allah, dattijo, ɗan kimanin shekaru 60, da asibitin ido na Makka suke buƙatar ₦126,000 domin a ceto masa idanunsa. Sai kuma takardar wani ƙanƙanin yaro mai suna Ibrahim Aminu, ɗan wata 18, wanda asibitin Murtala za su yi masa aikin yanka kunnensa guda ɗaya, wanda Allah ya halicce shi a rufe, kuma suke buƙatar ₦59,000, kuma suka ce ba su da halin waɗannan kuɗaɗe.